Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da rana. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu don isar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa musulmi, to ‘yan uwa musulmi, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Shi ma dai na mallaka ne. Eh, wato na mallaka ne muka kawo muku shi, shi ma akan hakan aka kawo shi sabida sha'ani na rayuwa da shauransu. Shine muka ce ba mu kawo muku shi, shi ma ku jarraba ku gani. Misali yanzu dai ka ga ana kuma yawan yin hakan ko kuma in ce ana ma yi sosai ma. Za ka ga da kai da yarinya kuna son juna sosai yadda ya kamata. To amma kuma ana samun matsala ko daga gidansu ko daga mamanta ko daga babanta ko kuma iyayenta ko kuma ƙannenta a cikin gidan. Ka san ana samun wannan matsaltsalin sosai, ana samu daga ciki. To ‘yan uwa, ni dai muna ba ku shawara. Misali mutum in zai yi aure ko ba haka ba yana son yarinya tsakaninsa da Allah, ya san kuma aurenta zai yi. To ‘yan uwa, ya kamata ana yin istihara, ana gani, ana dubawa. Ya wannan tsakaninka da kai da wannan yarinyar akwai rayuwa mai ɗorewa ko kuma in kuka yi, wato shi fa aure yana da irin wannan abun fa. Za ka ga kuna ta soyayya da kai da yarinya, to kuma za ka kuna ta soyayya kamar ba za ku rabu ba. To ya kamata mutum ya san, wato soyayya dai kan gaskiya kowa ya san ta. Eh, sabida misali in aka yi muku istihara aka gani wannan abun akwai alkhairi ko kuma wannan soyayyar, wato abun ba zai jima ba. Ka ga ai ba alkhairi a ciki. Wato aure ina son dindindin ya zamanto ko kai ka rasu ka ɓatta ko kuma ita ta rasu ta barka. To haka ake son aure. To amma ka ga aure da zai zo da matsaltsalu bayan an yi, ka ga wannan ba amfanin abun. To shine muka kawo muku dai wannan sirrin shi ma, wato na mallaka ne. Wato kamar yanzu in har gidan su yarinya akwai wanda baya son ka, kai kuma kuna son junanku tsakanin kai da ita, ko babanta ko mamanta ko kuma wani yayanta a ciki baya son ka, to ka buga wannan sirri. In sha Allahu auren nan wallahi sai an yi shi. In ka ga ba a yi shi ba, to ka tabbatar tsakaninka da kai da wannan yarinyar ba alkhairi gaskiya. Dan Allah ka buga wannan sirri ka gani, ka ga yanda zai tashi wallahi. Wallahi sai ya dawo ma shi ma wanda baya son ka ɗin, sai ya dawo ya je yana son ka. In dai ka aikata wannan sirri. Wannan sirri ne wato yana da wahala ba shi da wahala in har kana son abun kenan. Eh, wato wannan sirri yadda ake yin sa. Wallahu galibun, wallahu galibun ala kulli amri. Wallahu galibun ala kulli amri. Za ka yi shi ne ƙafa 12,000. Kullum za ka yi, kullum za ka yi ƙafa 12,000. Ma'ana, sai ka yi kwana 3 kana yin sa. Eh, in ka yi kwana 3 kana yin sa, wato kana gamawa washe gari da safe ace ka samu wata wainarka mai zafi ko ƙosanka mai zafi, ka yi sadaka da shi, sai kuma ka jira ikon Allah ka ga abin da zai faru a tattare da can gidan nasu da wanda yake, ai da wanda baya son ka ɗin. Ka duba ko kuma wanda basa son ka ma, ko su su nawa ne in basa son ka. Wato kai wannan wurdi in za ka yi ɗin ka ɗaura niyya akan hakan ɗin, duk wanda baya son naka. Eh, to wallahi wannan matar in ka ga ba ka aure ta ba, kamar yadda na gaya muku ne dai. In ka ga ba ka aure wannan budurwar taka ba, to gaskiya fa kai wallahi in Allah da ma sai ka aure ta. Sai dai in auren kuma ba zai jima ba kawai shine. Amma wallahi sai ka aure ta kawai. Shi ne wannan. To shine muka ce ba mu kawo muku wannan sirri. Shi ma ku gwada ku gani in sha Allahu. Shi ma dai kamar yadda muka gaya muku ne, duk wasu abubuwa to fa ba ma kawo muku su in ba mu jarraba su mun gani ba. In ka ga abu bai tashi ba to ka Ba ka yi akan ƙa'ida ba gaskiya. To ko abu ba ka yi akan ƙa'ida ba kuma ya zamanto ka daina yin abu a idanun jama'a. Shi abu an ce ido guba ne. Ya kamata in za ka yi aikinka ka kauce gefe yanda har ka gama aikinka babu wanda zai gan ka. To wannan aikin ya fi ci, na gaya muku. Aiki ya fi ci sosai. Kar ka yi a idon jama'a. Ya zamanto a gefe ne ko da a cikin gidanku ne, ya zamanto babu wanda yake ganinka. To gaskiya wannan sirrin in ka buga shi in sha Allahu za ka bugo waya ka ba mu labari in sha Allahu. Shine muka ce ba mu kawo muku shi. Allah ya mana jagoranci. Allah ya shige mana gaba. Dukkan al'amuranmu Allah. Waɗanda suka yi ta ba mu buƙatunsu na alkhairi Allah ka biya musu dan hasken fuskar Manzon Allah. Ya Allah Ubangiji Allah tsautsayi da hasada Allah ka kiyaye mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa ma sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma nawwir qalbi wa shrah li sadri wa talliq bihi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Mun bar ku lafiya ƴan uwa na.